بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 12 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 30 ga watan 1 shekara 2026. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 142 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Riyadus Salihin na Imam Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Allah ji kansa da iyayensa da malamansa da abubuwan soya gaba ɗaya. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne daga nan Darul Hadisi Salafiya, Number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da malam assasa ba dan kuma sai dan da awarsa. Allah kuma ida nufin malam, Allah kuma ka shige mana gaba, ka sa mu kade lafiya. Za mu tashi babu kitabu adabin naumi, matattarar bayani game da ladubban bacci. Babu adabin naumi walidija. Wannan babun zai bayanin laduba na bin bacci, wal iddija'i da kuma kwanciya, wal qu'udu da zama, wal majlis da kuma laduba na majalisi, kaman wajen da ake wajen zaman fira kenan ko kuma wajen zaman karatu din, wal jalis da kuma laduban shi kanshi abokin zaman naka ko abokan zaman naka a majalisi wajen karatu din, akwai laduba da ya kamata lizimta, war ru'ya da kuma laduba na bacci, a ru'ya mafarki. Malin ce anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza awa ila firashihi nama ala shiqqihi al-ayman, thumma qala: اللهم أسلمت نفسي إليك, ووجهت وجهي إليك, وفوضت أمري إليك, وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك, لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك, آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت. Wannan hadisi kamar da kai daga Bara'u dan Azib, Allah ƙara musu yarda, kale ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya kasance idza awa ila firashihi, idan ya koma mashimfiɗinsa, shimfiɗarsa, katifa ko duk abin da ake kwanciya a bacci a kai. To idan manzon Allah ya tattaru ya tare ya koma bacci din zai yanzu kenan, shine awa, ya taro ya gama komai ya zo kan shimfiɗar tasa. A nama ala shiqqil aman, annabi sai bacci a tsagin jikinsa na dama. Sun maƙala, sannan sai ya ce: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na sallama kaina zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, na fawwala al'amari na zuwa gare ka, walja'tu dhahri ilaika, na jingina bayana zuwa gare ka.
Ragabatan wa rahabatan ilaika, ragabatan ina mai kwaɗayi, wa rahabatan ina mai tsoro, ilaika zuwa ga wajenka. La malja'a, babu mafaka, wala manja, ba matsera, minka daga gare ka, illa ilaika sai wajenka kadai. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafinka da ka sauko, alqur'ani kenan, wa nabiyika alladhi arsalta, kuma da annabinka da ka aiko. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari bi hadha al-lafz bi kitabi al-adabi min sahihihi. Wannan littafin na hadisi na cikin Sahih Bukhari a cikin kitab al-adab. Za mu zo in Allah yadda. Wannan ita ce shine wannan ladaban yadda manzon Allah yake kwanciya. Ɗaya daga cikin kenan. Idan ya gama komai yin sai bacci kenan, to sai kwanta tsagin jikinsa na dama, sai kanta wannan addu'a da ke cike da sallama da miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimci wannan. Wa anhu qala, daga dai Bara dan Azib, Allah ƙara masa yadda ce, qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, idza ataita madja'aka, idan ka zo makwancinka, fatawadda, kayi alwala, wudu'aka lis-salah, irin alwalarka in za ka yi sallah, summa ji ala shiqqikal ayman, sannan ka kwanta tsakin ka na dama, wa qul, sai ka faɗi wannan addu'a da mukanta a wancan hadisi na farko. Wa zakara nahwahu, ya ambaci irin wannan hadisi. Wa fihi, a cikin wannan hadisi annabi ya ce waj'alhunna, ya ce waj'alhunna akhira ma taqulu, ka sanya waɗannan zikirori don hadisi su ne ƙarshen abin da ka faɗa daga nan sai bacci. Wannan ruwaya mai wannan lafazin muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun rawaito wannan hadisi. Kenan wannan ya zo a babin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai bacci haka yake yi. Sannan kuma ya umarci Bara'u dan Azib shi ma zai bacci ya ringa ɗaukar wannan hali da wannan yanayi na kwanciya. Jama'a fahimci wannan ko? Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yusalli min al-layl 11 raka'a, fa idha tala'a al-fajr salla rak'atayn khafifatayn, thumma ja'a ala shiqqihi al-ayman hatta yaji al-mu'adhdhin fayu'dhinahu. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli min al-layli, yana sallah a cikin dare, 11 raka, raka 11. Fa idza tala al-fajr, idan al-fajr ya kullo ya keto, salla raka'ataini khafifataini, sai sallah raka'a guda biyu masu sauƙi ba masu tsawo ba, khafifataini masu sauƙi guda biyu ba masu tsawo ba, wannan su ne raka'atul fajr. Summa daja ala shiqqihi al-ayman, sannan in ya gama sallar sai kwanta a tsagin jikinsa na dama, hatta ya je al-mu'adhdhin, har sai ladan ya zo, shine mai kiran sallah, fa yu'dhinahu, sai sanar da cewa to yanzu mutane kam sun taru. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi din. Malin cewa an Huzaifa radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza akhadha madja'ahu min al-layli wada'a yadahu tahta khaddihi thumma yaqulu اللهم باسمك أموت وأحيا، وإذا استيقظ قال الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. رواه البخاري. Huzaifa Allah ƙara masa da ya ce kana Nabiyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance idza akhadha madja'ahu min al-layli, idan ya kama makwancinsa na dare, ma'ana idan ya je makwancinsa na dare, wada'a yadahu tahta khaddihi, sai ɗora hannunsa ƙarƙashin kumatunsa, summa yaqulu, sannan sai ce Allahumma bismika amutu wa ahya, ya Allah Ubangiji da sunanka nake mutuwa da kuma sunanka nake rayuwa. Kun fahimta? To ta yi wannan ma'ana amutu anamu wa ahya nake istiqazi kenan.
Kun fahimta? Mutuwa dai ta zo da sunanka ne, tashi ma da sunanka ne. To haka bacci ma in ya zo da sunanka, tashi da sunanka. Wa idza staiqaza qala, idan annabi ya farka sai ce alhamdulillahi alladhi ahyana. Na godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu ba'da ma amatana, bayan ya anshiran mu, wa ilaihi nushur, tashi kuma dama a wajen shi ke gaba ɗaya. Sai ce rawahul Bukhari, karanto hadisin. Kawai manta dama an ce annabi ya kira bacci da mene? Akhul mauti ko dan uwan mutuwa. Da haka har a cikin Qur'ani ma Allah abar wannan cewa da bacci da suna mene? Mutuwa, almautu. Ina fatan fahimta. To Allah sa barce yanzu wannan ɗaya kenan ko ta siga kenan ko ta addu'a na bacci din kenan. Manzo Allah yana wancan, yana yin wannan kenan. Wa an ya'ish ibni Ikhfa al-Ghifari radiyallahu anhu qala قال أبي بينما أنا مضطجع في المسجد على بطني إذ رجل يحركني برجله فقال إن هذه ضجعة يبغضها الله. قال فنظرت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Daga wannan sahabi suna ya Aisha ibn Ikhfa al-Ghifari, Allah ƙara masa da ƙale ce ƙala abi, mahaifina ya ban labari. Kun fahimta ko? Sai ya ce bainama ana muddaji'un fil masjidi, ya ce kwatsam ina kwance a cikin masallaci, ala batsani, na rubda ciki, shine ala batsani, na rubda ciki, id rajulun yuharrikuni bi rijlihi, sai ga wani mutum yana tada ni da kafarsa, shine yuharriku, na san tare shine motsawa ko? To sai ringa tada ni da kafarsa. Fa qala, sai ce da na farka kenan, sai ce inna hadhihi dij'atun yubghiduha Allah, wannan kwanciya ce wadda Allah madaukakin sarki na kinta, Allah na fushi da wannan irin kwanciya din. Allah sai ce fa nadartu, sai na duba, fa idza rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai na ga ai manzon Allah da kanshi ma yake wannan tashin nawa. Rawahu Abu Dauda bi isnadin sahihin. Abu Dauda rawaito wannan hadisi da isnadi ingantacce. Yawa na fatan fahimta. To kaga a bisa babi na usul fiqi kaida irin wannan kwanci haramun ce kenan in mutum ya sani da gangan kenan. Domin daga cikin abin da ake gane haramun shine a faɗi fishin Allah akan abu, ko tsinuwa ko la'anta, ko kuma annabi ce ba shi ba kai da sauran abubuwa da ake gane kabira, ba wai ƙaramin babba ma kenan. Da haka ko yaro ne ka ga ya kwanciya irin haka, a tada shi, a masallaci ne ku tada shi. Sannan babu laifi inda kafa ka sa ka tashe shi, kuma kai bala ce dan me ka sa kafa kake tashin shi. Ina fatan fahimta. Ya'ya a gida da a koya masu wannan abin cewa ga yadda ake kwanciya a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu. To yanzu kun ga wannan wanda ya ce to menene a cikin wannan abin ko? Wanda ya ce me a cikin dan kwanciya kawai sai a ce kuma Allah yana fushi da abu? To ni ina ruwana? Annabi ne, shi ne annabi mu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun ce da shi la ilaha illa Muhammad rasulullah, mai da za mu bi shi sau da kafa. Ya faɗa, to me nawa? Kai da kake da assignment na cewa sai ka gano dalili, amma ni tun da ya faɗa to ni dalilin ya ishe ni, kawai ya faɗa ya isa. Ina fatan fahimci wannan abun. To in kuma daga baya an gano dalilin kuma, to wannan shikenan daban, an gano sai kimomi da suke. Amma dai tun da annabi ya hana, to hani ya tabbata. Ya ce Allah na fushi da shi, to Allah kuma na fushi da wannan kwanciya din, to haka za mu tafi. Ko fahimci wannan abun ko? Ba sauran a ce a sai an gano, in ba a gano ba za a imani ba kenan, ba za a yi ba. In ga gano. In muna gina mutane akan sallama wa Allah da manzansa ne, amma wannan kwanciyar ko a yanzu malaman kimiyya na lafiya sun tabbatar da waɗannan. Wato wasu lokutan ba mu binciken kimiyyan da ake discovery na a zamanin nan. Duk irin wani abu za ga cewa wanda a lokacin wasu suna inkarin abu, sai ga su malaman kimiyyan tura suna tabbatar da shi wani abu. Sun tabbatar da irin wannan kwanciyar ta akwai matsala a cikinta. Sun faɗi irin cututtuka da matsaloli na tunani da hankali da lafiya da suke haifarwa. Ina fatan fahimta. To mu ko bature bai gano wannan karatun ba, tunda annabi ya hana to ya hana. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace. Kuma salam.
Sai zama zai wannan a matsayin magani kenan? Sai bacci a da ciki? Sannan ke samu haka ne? Kai ka san wanda yake haka din? Na'am. Ban ji ba.
Wani lokaci akwai mutum ko mai ciwon ciki ko ulcer, sai suka ce masa ya kwanta masu ciwon ciki wani lokaci ma.
Eh, unguwar hagu ba laifi ba ne, za mu karanta ɓangaren hagu ya halitta kwanta ɓangaren hagu da rubuta cikin ne kawai. To, wallahi ban sani ba, ban da tabbaci a kai. To, eh, abin da yasa ce ban tabbaci a kai saboda in annabi ya hana abu ko Allah ya hana abu baya zama magani, ko da a aikace an gashi magani, a shar'ance yana zama ba magani ba. Misali ban mi an ce idan yara na fama da ƙinda suka sha, to kaga abin nan za ga kusan duk wani abin da aka ce ba a yi babu kyau, za ga to wasu in suka yi na masa wani amfani, to wannan amfani zai halasta shi. To gaskiya shine a yanda nake ganin zahar abin bai kamata ba, ya kamata a nemo ta hanya ta maganin wannan abin. Allah sa mu dace. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: من قعد مقعدا لم يذكر الله تعالى فيه كانت عليه من الله تعالى تيرة، ومن اضطجع مضجعا لا يذكر الله تعالى فيه كان عليه من الله تيرة. رواه أبو داود بإسناد حسن. التيرة بكسر التاء المثنى من فوق هي النقص، وقيل التبعة. To malaci daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ƙala ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga manzon Allah, ƙala ya ce: man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha ta'ala fi, duk wanda ya zauna a wani mazauni inda ya zauna ko shi kaɗai ko shi da jama'a, sai zama bai ambaci Allah a cikin mazaunin ba, kanat alaihi minallahi ta'ala tiratun, to wannan zai zama masa a wajen Allah madauki ya samu naƙasa. Ina fatan fahimta, zai zama tawaya a wajen Allah. Wa man ja'a marji'an, duk wanda ya kwanta wani makwanci, la yadhkuru Allah ta'ala fi, wa mace Allah ba, kan alaihi tiratun, zai zama masa naƙasa shi ma a wajen Allah wannan abun. Rawahu Abu Dauda bi isnadin hasan. Abu Dauda rawaito shi da isnadi mai kyau. Attiratu bi kasr ta'i musanna min fawq wa hiya an-naqasu wa qila at-tabi'atu. Suka ce abin da ake nufi da wannan kalma shine an-naqasu, duk wanda ya kwanta bai zai zauna bai ambaci Allah ba ya tashi haka nan, ko ya kwanta bai ambaci Allah ba, zai zama mai naqasu a cikin ladansa, naqasu a cikin al'amuransa. Ko kuma ka ce attaba'atu, sai zama wato zai zama masa kamar nauyi a rayuwarsa, nauyi wanda ake ba mutum zai sauke shi nan gaba. Allah shi kiyaye. Wannan kenan. Malam ce babu jawazu istinqa ala alqafa. Wannan babu kuma zai bayanin halascin rigingine kenan ko shine istilqa, rigingine alal qafa, mutum ya kwanta a ƙeyarsa, ma'ana kansa ƙeyarsa na kallon ƙasa. Wa wadau ihdar rijlaini ala al-ukhra, da kuma ɗora ɗaya cikin ƙafafuwa akan ɗaya, dama ko hagu ka ɗora ɗaya akan ɗaya in ka kwanta ɗin. Misali mutum ya kwanta ɗauki ɗaya ya ɗora kan ɗaya. Idza lam yakhfal idza lam yakhaf inkishaf al-aura, idan bai ji tsoron kada al'aurarsa ta bayyana ba, wannan shi bai yage ba, in mai zani da kurjale, in bai ji tsoron haka, to ya halatta ya kwanta rigingine ya ɗauka kafa ɗaya ɗora kan ɗaya. Wa jawazul qu'udi mutarabbi'an wa muhtabiyan, sannan bayanin halaccin zama a qu'ud mutarabbi'an, zaman ɗan kalangu haka, shine mutum ya zauna haka, kafafun shi zauna kamar yadda Malam Hassan ɗin nan yayi haka, shine zaman tarabbu. An fahimta ko? Shine muke cewa zaman ɗan kuntukuru a tsohuwar Hausa ko? Ai kun san ɗan kuntukuru? Me kiɗa da in ana ganga, Shata in yana ganga haka, ai akwai wani mai aje wata gajerar ganga a gaban shi kuma Da wasu awa a gamba shine dan kuntukuru dan kuntukuru. To haka ne daga an zama haka da za ake haka. To Allah sa to kuma in za a ci tuwo a da haka ake zama. A gidajenmu haka ake ko? Sai wa mu hata biyan. Sannan wannan zaman babin zai bani halarcin zaman ihtiba. Al-ihtiba shine mutum ya zauna akan ɗowansa, ya miƙar da ƙafafuwansa, ko sai ya sa ya shaƙo ƙafafuwan haka gaba. Wa zai kwatanta don a gane? Yawwa. Yau to gashi nan. A'a, ba shi ba. Kamar yadda malam ya ɗin ne haka. Ina fatan fahimta. Shine zaman ihtiba. To ya halarta shi ma idan baka ji tsoron mene ba, ba tsoron tsiraici. Wani Abdullah bin Zaid radiyallahu anhuma annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjidi wadan ihda rijlaihi al ukhra, muttafaqun alayhi. Daga Abdullah dan Zaid, Allah ƙara masa yadda, ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjidi, yayi kwanciyar gingine a cikin masallaci, wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, ya ɗauki ɗaya kafarsa ya dora akan guda ɗaya, muttafaqun alaihi. Wa an Jabir bin Samura radiyallahu anhu qala, daga Jabir dan Samura Allah ƙara masa yadda ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza sallal fajara tarabba'a fi majlisihi hatta tatlu ash-shamsu hasna. Idan manzon Allah ya salla asuba sai ya zauna zaman tarabbu'i, irin wancan zaman da muka ce na dan kuntukuru haka, fi majlisi inda ya salla, hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta fito, hasna, ta fito da kyanta farakar. Hadisun sahihun ra Abu Dawud wa ghayruhu bi asani da sahiha. Jama'an fahimci wannan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, Ibn Umar Allah kara masa yadda ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bi fina'il Ka'aba, a farfajiyar Ka'aba, muhtabiyan, ya zama ihtiba, wansan wani sunan da Hausa ba, biyadaihi hakaza, ya sa hannayen shi hakaza, ya zo da ɗawa na sai ya tsare kafafuwa ɗin, ya sa hannu ya shaƙo kafafuwan nashi hakaza. Wa wasafa biyadaihi al-ihtiba, sai kwatanta zaman ihtiba ɗin da hannayensa. Wa huwa al-qurfusa'u, rawahu al-Bukhari. Wannan zaman shine da Larabci suke ce al-qurfusa'u. Wannan ban san sunan shi da wasu ballanta na ƙara maimaita shi. Yawa kun fanci abun ko? To malam sai ke cewa wan Qailata binti Makhrama radiyallahu anha, daga Qaila binti an Makhrama Allah ƙara mata da ƙala ta ce, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa qa'idul qurfusa, yi zama irin na qurfusa, shine wancan zama dai na al-ihtiba din. Falamma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutakhashshi'a, falamma ra'aytu mutakhashi'an fi jilsatin, daga na ga manzon Allah sallallahu alaihi ya natsu sosai a wani zama, ur'ittu min al-faraq, sai na tsorata, sai na firgita saboda tsoro, shine ur'ida. Asalin ar-ra'd shine sai makyarta ta kama saboda tsoro, min al-fara saboda farak, shi kuma shine tsoro din. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi. Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi da Imamu Tirmidhi. Bata san abin da yake nufi akan zaman ba kenan ko? Malam ce an Sharid bin Suraid radiyallahu anhu qala marra bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana jalisun hakaza wa qad wada'tu yadi al-yusra khalfa dhahri wattaka'tu ala aliyati yadi, faqala ataq'udu qid'ata al-maghdubi alaihim. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Sharid ya ce marrabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ni, wa ana jalisu, ina zaune, haka ba sai kwatanta, wato zaman dafi ake ce da shi da Hausa ko? Yawwa, wanda mutum zai sa hannun shi haka, eh, abin eh, yawwa. Sai ce wanda haka za ce wa qad wada'atu yadayya al-yusra khalfa dhahri, na sanya hannuna na hagu a bayana. Ko ba ci abun ko? Wattaka'atu ala alyati yadi ko?
Na dogara akan dammatsan hannuna na hagu kenan. Faqala, sai ya ce, ataqadu qid'atul maghdubi alaihim, zaka yi zama irin zaman da Allah ya fushi da su kenan. Rahu Abu Dauda bi isnadin sahih. Abu Dauda rawaito hadisin isnadin ingantacce. Da haka zaman da ake ɗin nan mutum ya zauna dogara a hannun shi na ba, wa zai kwatanta mu gani? Yawwa, to kaga yanzu wannan yi da kyau ga mutane su gani. Kaga ya sa hannunsa mene a hagu ya dogara ga shi. To irin wannan zaman, to wannan annabi ya hana shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah sa mu dace. Wannan duk da mun tashi iya mu suna mana faɗa kan da an kai za a buge hannunka. To amma yanzu jahilci ne har ko me ba mu dai abu da kuma su yana ba karatu ba, ma'ana ba a jan baki a fassara ba. To mana lokaci malam. Eh to wannan dai wanda ya zo a cikin hadisin guda ɗaya, dogaro ne akan guda ɗaya. Na ga malam Usaimin ya tattauna matsala, insha Allah ka duba sharhi zaka dukkan bayanan insha Allah. Babu adabil majlisi, babu zai bayan ladaban majlisi wal jalis da abokin zama kuma shine al jalis abokin zama, majlisi wajen zama. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, Ibn Umar Allah kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisi, kada wani cikin ku ya tada wanda daga majalisinsa inda ya zo yi occupying ya zauna, ka ce tashi, summa yajlisu fi, sai ya zauna a wajen. Walakin sai dai tawassa'u wa tafassahu, ku yalwata ku buɗa. An fahimta ko? In aka ka ce dan matsa mun da Allah, to kai kuma kaka ce dan me za ce ka matsa din, eh ka kuma a tashe ka. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu idza qama lahu rajulun min majlisi, Abdullah dan Umar saboda tsantsani sai ce aka ce idan mutum ya tashi saboda shi daga majalisinsa, lam yajlis fi, ba zai zauna a wajen ba. Muttafaqun alaihi. Amma shi hadisin abin da ce a tashi wani a wajen zamansa, amma shi ne saboda respect sai ga dama ya ce amma Allah gafarta malam, bismillah tashi, kana dama ka zauna, kana ka magana maka ki zama. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, idza qama ahadukum min majlisi thumma raja ilayhi fa huwa ahqqu bihi. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ce idza qama ahadukum min majlisi, idan mutum ya ta daga majalisinsa, summa raja ilayhi, sai ya je dawo wajen, fa huwa ahqqu bihi, shi fi dacewa da wannan wajen. Rawahu Muslim sun rawaito wannan hadisi. Musamman in zai tashin kuma yana alama yana son zai dawo, ko ya dan ajiye makullinsa ko hula ko wani abu haka, ko kuma an fahimta daga yanayin cewa wannan zai je dawo ne, don ya dawo shi fi cancanta daga wannan wajen, ko da an samu saɓani wani ya zauna a wajen. Wa an Jabir bin Samurah radiyallahu anhu qala ka kunna idza ataina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan muka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jalasa ahaduna haythu yantahi, sai zo ɗayan mu yana zama ne inda wuri ya tike, ma'ana ba ƙeƙetara zai wuce abin matsa mishi ba, yana zama ne inda ya samu lokaci. Misali ka zo masallaci, kamar da muka yi magana a masallaci, ka zo ka tada masallaci ya cika, sai ka zauna a waje, ko kuma ka dan waje sai ka zauna a wajen. Ba zuwa za ka ga tashi mutane matsa a matsa a matsa ba, ko kuma ka zama wani so special na musamman a cikin masallaci, a ce akwai wani waje naka ne ko kuma abin nan. Ina fatan fahimta. Ko abin da ake a masallacin nan kuskure ne namu. A masallaci ya zo sai wasu sun ga biyuwa, su ba limamai sun ga biyuwa cikin nan su zo su ce za su samu waje a wajen. Don da ke son waje zo da wuri ne. Ina fatan fahimta. Ba wanda ke bulwa ta ƙofar da manzon Allah ke shigowa in ba aiki shi ladan ne kawai ke da wannan abun. Su kuma masu kyamara dama da wannan suna nan gaba suna gyaran abin su. To za mu ja burki wannan hadisi rawa boro da watin ga kala hadisin hasanu. Za mu ja burki hada insha Allah ta'ala sai Allah kan. Na me kake so ka ce to? A to in aji wura in aka zo ba ai ba sahu ba zai jira shi ba. Ba zai jira shi ba. Idan ya zo sai ya sa a kawo kujerar sai koma inda masahun ya tsaye abin nan. Amma an zo shi kujerar shi na gaba, mutane an zo sahu da bidan ku kuma sai zo ke tsaye mutane ko ai wannan ba daidai ba ne. Na'am. To salam. Ta mene? Eh. Eh.
Akan shafa jiki ne.
A ita ba ta shafa ba ce, kawai faɗa ne.
Kuma akan haɗa da bukatu ko mutum yana nan da ya
Ita dai annabi ya ce waje alhun akhira, kaga kenan ta yi akwai waɗansu, sai zama za ka iya waɗansu, amma ita ta zama mene a ƙarshen abin da ka bar. Ai kaga akwai ayatul kursi, akwai amanar rasulu, akwai kaza da kaza. Na'am. Wa alaikum assalam. To Allah sa na sani. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. To, ai wannan guda biyu ne, shi Sani da Salisu duk laƙabi ne, ba suna ba ne, amma suna ne wannan guda biyu. Idris suna ne mai zaman, Muhammad suna ne mai zaman kansa, ba zai ka haɗa shi haka ba. Ko ka taɓa ganin wanda ya taɓa irin wannan ba? Ni ban taɓa ji ba. A ce Muhammadu Musa, Muhammadu Ibrahim, sai a ɗauka sunan baban shi ne Ibrahim ɗin ko Musa. Akwai iltibasi zai faru a cikin wannan abu. Kawai a taƙaita guda ɗaya. Idan laƙabi ne, in an sa Musa sai a sa wa laƙabi, suna sa Walid ko kuma Abu wane ne ko me haka. Allah sa mu dace. To Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tahawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, jasarna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.